Assalamu alaikum warahmatullahi. Idan kana son ga yadda ake yin browsing da waya ko a shiga YouTube da waya ko da ba ta layi ko ba network a kanta, sai ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshen shi. Hanyoyi guda biyu ake bi. Da fari, idan ka shigo YouTube ɗinka kamar haka yadda kake kallo, za ga cewa abun ba zai yi aiki ba. Dalili, ba network a kanta, sannan kuma ba ta da layi. To ya za ka yi ka yi amfani da ita sannan ba layi a kanta? Da fari za ka zo ka nemi gurin settings na wayarka kamar yadda kake kallo, ka shiga ta nan. Bayan ka shiga settings, za ka ga zaɓin farko da aka sa network and internet, sai ka shiga. Kana shigan shi za ka ga zaɓin farko shi ma ga nan WiFi, sai ka shiga. Kana shigan shi za ka ga WiFi ɗin yana a rufe, sai ka kunna shi. Bayan ka kunna shi kuma za ka samu wata wayar wadda take da layi a kanta kamar yadda kake kallo kamar haka. Ita ma ɗaya wayar za ka kunna ainihin hotspot ɗinta kamar dai haka. In ka jawo ta sama za ka ga wani wuri da aka rubuta hotspot da alaman dai network a kanta, sai ka shiga. Kana kunna shi, bayan hotspot ɗin wayar taka ya gama kunna, zai bayyana ta ƙasa. A ɗaya wannan wayar kuma za ka ga sunan ainihin waccan wayar ya bayyana a kanta. Sai ka shiga wurin hotspot na kan wannan wayar da ka buɗe. Nan kuma sai ka shiga wurin Tecno Camon 11 kamar dai yadda ta kama sunan ɗaya wayar. Bayan ka shiga nan za ta nemi ka sa password. To amma baka san kowane irin kalan password ba ne ba. Da fari ita kuma wannan wayar za ka zo ka shiga zaɓi na biyu kamar dai yadda kake kallo. Za ka kunna wurin showing password, ka sa mai alaman good kamar haka. Bayan ka sa, za ga sunan wayar ya bayyana kamar yadda ake gani, Camon 15. Nan kuma ga password ɗin ya bayyana 00 guda 8. Nan sai ka danna showing password shi ma domin ka sa password ko kuma domin ka ga kalar password ɗin da ka sa. A misali 00 guda 8 ne, bara mu jarraba mu gani ko abin zai yi. Sai ka sa 00 guda 8. Bayan ka sa sai ka yi connecting, za ka ga cewa ya riga ya yi connecting. Bayan ya yi connecting za ka ga ya sama no internet, ma'ana baka buɗe data ba. Sai ka zo ka buɗe datan wannan wayar ka kunna datan ta a misali. Kana kunna nan za ka ga kawai ya sa connecting, ya riga ya yi connecting. Yanzu abin da za ka yi kawai, za ka je ka shiga YouTube ko ka shiga Opera ko Facebook ko WhatsApp, duk wani abun da za ka yi za ka iya ka shiga ka ga shin abun ya yi ko kuwa bai yi ba. Da fari bara mu zo mu shiga YouTube. Kaga idan ka shigo YouTube za ka ga wannan wayar dai ba layi a kanta, amma komai nata na YouTube yana aiki da kyau kamar dai yadda ake so. Akwai hanya ta biyu kuma wacce za ka bi ka yi browsing da wayarka cikin sauƙi ko da wayar taka ba ta da layi a kanta. A misali za ka zo ka rufe ainihin WiFi na wayarka. Wannan ma sai a zo a rufe hotspot ɗin da aka kunna. Duka idan ka kula kowanne an rufe shi. A misali za ka ga abun ba zai aiki ba, dalili ba network a kanta. Ba wani abun da zai koma aiki. Ga nan ta ƙasan YouTube ya sa no connection. Za ka zo ka buɗe Xender ta kowace waya kamar yadda kake kallo. Bayan ka buɗe Xender kamar haka, kamar yadda kake kallo, ita wannan wayar wacce ba ta da layi a kanta, ta kanta za ka yi receiving. Wannan wayar wadda take da layi a kanta, ita kuma za ka yi sending. A misali kamar haka. Kamar dai yadda kake gani tana nan tana searching, za ta kamo ainihin sunan wayar. Idan ka ga ba ta kamo ta ba, sai ka taɓa wurin scanning.
Kana taɓawa za ka ɗauki ainihin hoton wayar ka, kowa san yadda ake connecting. Bayan ka riga ka yi sending kamar yadda kake gani, ka jona ainihin xendan kowane waya. Idan ka kula, za ka dawo free, za ka shiga YouTube, za ga zai ci gaba da aikin shi kamar yadda ake so. Za ka iya kama bidiyo wanda ranka yake so ka kalla hankali kwance ba tare da ka samu wata matsala ba. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, za ka ga wata kalma nan ta subscribe ƙasan wannan bidiyon, sai ka taɓa ta, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun duk wani sabon bidiyon da zan ɗora nan gaba.